بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, na mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, yammacin 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1435, wadda kuma ya daidai da 10 ne ko? 10 ga watan 7 shekara ta 2014 miladiya. Jiya in za mu tuna mun tike a ƙarshen aya ta 35 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab, wadda yau insha Allah kan wannan ayar za mu tashi. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko na cewa wasu suna jin cewa an ce idan sallar mutum ta yi kyau to kuma komai ma ya yi kyau. Wannan yakan ba su daman sai su tsaye da sallar kuma su riƙa ayyukan barna. To mu sani, wanda suka fahimci hadisin a haka ba su fahimce shi ba. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi kawai ka riƙe sallah kuma ka riƙe dukkanin aikin barna ba, in sallah ta yi kyau komai ya yi kyau. Ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah salatuhu. Farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi daga cikin ayyukansa shine sallah. Idza salahat, idan sallar ta yi kyau, qubilat wasa'iru amalihi, sai a karɓi sallar, a karɓi sauran ayyukansa kyawawa, azuminsa, zumuncinsa, zakkansa, sadakansa, hajjinsa, umaransa, duk sai a karɓa. Wa idza fasadat, in ko sallar ta lalace, ruddat wasa'iru amali, sai a maida ita, sauran ayyukan ma kuma ba za a duba ba. Wato in ka ga mala'iku sun ɗauki fayil ɗinka suna duba azumi da sallah da zakka da sauran wasu ayyuka na alkhairi da karatun ƙur'aninka, to sun ga sallah yayi kyau ne. Idan sallah bai kyau ba, sa ma bata lokacin su dangane da duba sauran ayyuka. Ba wai yana nufin an yafe maka duk wani zunubin da zaka yi ba. A ka samu daman a duba aikin kayi ko baka yi ba, sai in an ga sallah ta samu kafin ake duba sauran. Wannan shine. Sannan kuma wannan baya tsallakar da mutum daga hisabi ko mizani na au ko siratu. Bayan an gama dubawa an ga sallah ta yi kyau, an duba azumi, an duba sauran, sannan kuma za a duba janiban zunubin mutum a kidaye su, sannan daga nan a ɗora su a ma'auni a ga wane ne zai yi rinjaye. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Allah ka sa mu cikin su. Da haka kuskure ne mutum ya dogara da sallah, kuma har sallah in tana karbuwa ma mutum baya iya saba ma Allah. In dai za ka yi sallar da ikhlasi, tsayayyar sallah, kuma Allah ya karɓa, to da wuya ta barka ka saba ma Allah, saboda baka da lokacin sabon Allah. Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce rasuwa aka yi, bayan an kai gawa makabarta, yayin da aka kammala binne shi, sai limamin ya ce kowa ya yi masa addu'a a inda yake. Wani kuma sai ya ce kowa ya kawo salatin Annabi 10. Rikici sai ta kaure a makabarta. To fa daga ƙarshe mai anguwa ya ce to wanda zai masa addu'a ya tsaya ya addu'a, wanda ba zai addu'a ba ya wuce. Wannan fa an samu sabanin malamai kenan a makabarta. Allah ya sa mu dace. Abin da ya inganta daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a sunnarsa shine bayan an binne mamaci ana masa addu'a. Amma abin da ba a yi shine addu'a na jam'i. Addu'ar kowa zai yi nasa ne gwargwadon yalwar lokacin da yake da shi. Wanda ke da yalwar lokacin da zai yi awa guda yana masa addu'a ya tsaya ya yi awa guda yana masa addu'a. Wanda zai yi minti 30 ya yi minti 30, gwargwadon irin uzurin da ke tare da kai. Wanda kuma shi bai da wani wato time a lokacin, yana da uzuri mai girma, shikenan sai addu'a second 3 ko 4 ko 5 ko minti 1, shikenan ya kama gabansu. Almuhim dai ka yi addu'ar da nufin Allah kake roƙon ya samar masa sauƙi, kuma Allah zai karɓa. Nabi sallallahu alaihi wasallam idan an binne mamaci yakan ce musu istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbit fa innahu al'ana yus'al.
Ku tsaya ku roƙa ma ɗan uwanku gafara, ku kuma roƙa masa Allah ya tabbatar da furucin shi, domin yanzu haka tambayarsa za a yi. Amma bai ce a kawo kul huwallahu kaza da kaza da kaza, salatin annabi kaza, kafin a yi addu'a gaba ɗaya sai a shafa kuma a ce wani kai ma cika mana da addu'a ba. Ba haka ake ba. Kowa ne zai masa addu'a, ya roƙa masa Allah ya gafarta masa. In ya iya da larabci ya yi da larabci, in bai iya da larabci bai da Hausa. Allah, ga Zaidu nan ya zo wurinka, Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kan Zaidu, Allah ka yafe masa laifukansa, Allah ka faɗaɗa kabarinsa, Allah ka haskaka masa ita, Allah ka tabbatar da furucin shi a lokacin da za a yi masa tambaya, Allah ka bashi ikon amsa tambaya. Ka roƙa masa waɗannan kalmomin, ka kammala, ka shafe, ka wuce. Mun fahimci wannan. Amma na jam'in nan da ake yi bai yi asali daga annabi ba. Annabi bai taɓa yin wannan tare da sahabbansa ba, kuma su ma ba su yi ba bayansa. Allah ya sa mu dace. Irin wannan yana da wahalan ganewa saboda ana ganin ai ayoyin Alkur'ani ake karantawa. Yanzu karanta kul huwallahu ne za a ce mata bid'a? A'a, karanta ta a inda ba nan aka ce a karanta ta ba shine bid'a. Ba ita kul huwallahu ba ne bid'a. Lokacin da aka bata za a karanta ta a irin yanayin da aka karanta ta ne shine wanda ya karantar da kul huwallahu bai karantar da haka ba. Mun fahimci wannan? Allah ya sa mu dace. Da haka babu abin rigima a cikin shi. Kawai in ka isar da sako, ka karantar da mutane, in wani bai gamsu ba ya ce shi sai yayi kul huwallahu kafa kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza, ayi addu'a ta jam'i a shafa, wannan babu matsala. Karka ma ce masa komai. Ilimi ne, a hankali a hankali za a gyara. Muna nan kasan ƙungiyar Izala ta fara da'awar mata su riƙa sanya hijabi, su daina tsiraici. Aka yi ta rikici. Akwai macen da in ta sa hijabi ba ta iya zuwa anguwa saboda tashin hankali da tsangwama da maganganu. Amma yanzu fa ta zama hantsi leƙa gidan kowa. An yi rikici a ƙasar nan akan makarantar mata, cewa karantar da mata. Yanzu babu wanda bai yadda a karantar da mata ba, babu shi. So ilimi ne, yau da gobe za a iya gane dukkanin bidiyoyin da aka dasa a makabartu. Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce ni ne na bi sallah sai liman ya karanta wata sura wadda ni ko ban iya ta ba, shin ya zan yi? Shine ka tsaya ka saurara. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Kuma ko da ka iya surar ma ba a ce ka bi shi ba. In yana karatu a bayyane, ko ka iya surar, shiru za ka yi ka saurare shi, ba bin shi za ka yi ba. Allah ya sa mu dace. Ya ce wayata ce ta faɗi, to sai na yi mafarki yau wayar tana hannun wani abokina. Wai menene fasarar mafarkinsa? Fasarar mafarkinka shine ba abokinka ne ya sace ba. Wannan shine adghasu ahlam, rudun mafarki kenan, rudu, asalin rudu kenan. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin wato hadithun nafs, ɗaya daga cikin nau'ukan mafarkai guda uku. Labarin zuciya da Bahaushe ya ce a tambayi fuska. To in ka kwanta da irin wannan labari na zuciya za ka iya mafarkinsa. Ka kwanta kana jin kishi, sai ka yi mafarkin ga ka ganin kana ninkaya a ruwa, ana ruwan sama, sai ka farka ka ga ba ruwa. Ka kwanta da talauci, ka kwana uku, huɗu, biyar, aljihunka ba ko sisi, sai ka ga kayan mafarkin wai ga kanan ana ruwan kuɗi kana ta ɗiba. Ka tara, ka cika filo, ka cika buhuna, ka yi filo da su, sai ka farka sai ka ganka. Ana haka ko ba haka? Talauci ne ya ma yawa aka rama kalla. Allah ya sa mu dace. Da haka kada ka zargi abokinka da sata. Wannan mafarki naka ya gaya maka ƙarya. Ka tsaya ka yi bincike ka tabbatar da abin da yake faruwa. Wanda ya ce da Allah ya yi kira dangane da abin da ya shafi kabilanci, domin ya yi zama ruwan dare cikin al'umma a halin da ake ciki. Wannan kuma gaskiya ne. Mutum musulmi ne, kai musulmi ne, baka da wani fifiko a kansa. Ubangiji ta'ala baya kallon harshenka, baya kallon lardinka, baya kallon inda ka fito. Inda harshe shi ke bawa bawa daraja, da su Abu Jahal ba a kona su ba, domin Larabawa ne Ƙuraishawa. Abu Lahab da Allah bai ce sayasla naran ba, ba Ƙuraishi ne kuma yana da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan a harshe ne yana cikin mafificiyar harshe, idan a dangi ne yana Banu Hashim, mafificiyar dangi a duk faɗin duniya baki ɗaya. Sannan a cikin danginsa aka samu annabin da ya fi kowane annabi. Amma Allah ya ce sayasla naran zata lahab, wuta zai shiga.
Dan ka gane harshenka ba zai amfana maka komai ba a gaban Allah. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Kawai don ku san juna Ubangiji ta'ala ya sanya harsunan ku daban-daban, kuma don ya nuna cikar ikonsa da cikar ƙudurarsa. Don ku riƙa yin izina dangane da ikhtilaful alsun ne, rarrabuwan harshen. Gashi baki ne, kai ma baki ne, amma kuma yana jin wani yare wanda kai kuma baka jin yaren. Kuma in ya je a inda ake jin wannan yaren an san me yake nufi, kai ma kuma in kai a inda ake jin naka kowa ya san me kake nufi. Launin fatan ku ɗaya, ƙasar ku ɗaya, amma kuma kowa da harshensa. Wannan yana nuna maka Allah da ke halitta shi kaɗai ne. Da haka Allah bai raba harsunan mu dan mu yi kabilanci. Idan mutum ya ce maka Bahaushe ne kai, kai ma za ka ce masa wane ne shi, kuma dukkaninku kabilu ne. Mun fahimci wannan. Kuma mutane ba su gane ba. Idan da akwai wanda zai alfahari fa da yare, wallahi Larabawa ne, domin su aka saukar da Alkur'ani da harshen su. Mun fahimci wannan. Kowa nan ya koya ne. Sannan in ka yi tunanin harshen wane na da tawaya, bai iya furta kaza ba, kai ma naka na da tawaya a wani wuri, ko babu? Idan mutum bai rabe ne, ba safai suke da shinun ba, duk shinun sinun suke ce masa. Idan ka ce ya ce wa shamsi wa duhaha, zai ce wa samsi, sinun zai sa. Sai ka ga Bahaushe ya masa dariya, lalla Bahaushen Bakano ne. Su makanawa ai suna da abin da babu, ko babu? Eh, suna da abin da babu. Su ma ba su da shinun ɗin, ya suke da shi, ko ba haka ba ne? Ya suke da shi. Ka ce ya ce wa shahida shahidun min ahliha, sai ce wa shahida shahidun min ahliha. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Idan ba Katsine ne bai da fa'un, ba fa a Katsinanci, ba fa. Ko shinkafa zai ce shinkafa, ko ba haka ba ne? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka zai ce, ko ba haka ba ne? Haka suke faɗi. Sai ya koyi fa'u. Da haka yadda kuke tunanin wancan yare ne, kai ma yare ne. Da haka kawai kowa ya koya kuma kowa ya mutunta kowa. Allah ya sa mu dace. Na'am, wannan ya ce ai bayani dangane da abin da ya shafi shirka karamarta da babba. Wannan babi ne mai zaman kansa, kuma maudu'i ne wanda sai mu cinye lokacin gaba ɗaya ba mu gama bayanin shirka ba. Amma dai a taƙaice shirka shine tarayya Allah da wani, ko a zatinsa, ko a sunayensa, ko sifofinsa maɗaukaka, ko kuma a rububiyya nashi, ko a uluhiyya nashi. Ka jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala wani abin da bai cancanta ba na nakasu tare da shi, duka shirka ne. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan ka yi aiki ka raba Allah da wani a cikin aiki, ɓangaren aikin na Allah, ɓangaren sa na wani, shi ma shirka ne. Shi ake ce mariya, shirkul asghar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito hadisi kudusi, Allah da kansa yake cewa ana agna shuraka'i ani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirku. Ni na wadata daga barin duk wani abokin tarayya, na wuce aminin haɗaka, in ji Allah. Ya ce wallahi na wuce amin haɗaka, duk wani wanda ya haɗa ni da wani abu cikin aikinsa ƙyale shi nake da wancan, shi ya bashi lada. To kaga ko ban tamani akwai wani wanda ke da ladan da zai baka ba. To in mutum na kallon wannan zai tsantsance ibadarsa ya zama na Allah kaɗai yake nufi da ita. Wannan yana cewa mutum ne ya karɓi bashi yana juyawa a matsayin kasuwanci, sai kuma daga baya Allah ya jarabce shi da tasgaro, kasuwancin ya lalace. Yana da niyan ya biya, bai samu halin biya ba har rashin lafiya ya kwantar da shi, a ƙarshe ma Allah ya masa rasuwa. Da haka aka ɗauko takardar bashinsa, aka ga sunayen masu bin shi bashi, aka kawo kuɗin, mai yiwuwa ko ta hanyar abokai ko ta hanyar 'yan uwa, suka haɗa za su biya su, suka ce sun yafe. Yafewan ya yafu, ya yafu. Matukar ma abocin haƙƙi ya ce ya yafe haƙƙinsa, haƙƙinsa ta yafu. Mun fahimci wannan. So amma idan kana da buƙatar karɓa fa ka karɓa. Karɓan bashin dan ya mutu ba haramun ba ne ba. Mun fahimci wannan? Domin sau da yawa wani lokaci mutum na so Amma ya ga wane ya yafe, wane ya yafe, to shi in ya ce a bashi labari zai bi gari, ai su baban su wane wallahi shi kwata-kwata bai yafe ba, shi sai da ya karɓi nashi. To wannan maganar sai ya sa ka ga mutum ya haƙura, kuma wallahi Allah ya sani a zuciyar shi ba wai ya yafe ba ne. Da haka in ka san ba za ka yafe tsakaninka da Allah ba, to kanka tambayi kuɗinka, ai ba haramun kai ba. Allah ya sa mu dace. Mu tashi a farkon aya ta 35. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Ubangiji ta'ala ya ce innal muslimina, lallai musulmai maza, wal muslimati, da musulmai mata. Lafazin al-islam yana da bambanci da al-iman idan aka kawo su duka biyu, amma lokacin da aka kawo ɗaya baka ga ɗayan ba, to ɗayan ya ƙunshi ɗaya. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce inna dina inda Allahi, sai ya ce al-islam, bai ce wal iman ba. To a cikin al-islam ɗin akwai al-iman a wannan lokaci. Haka idan ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kira mumminai, yana nufin musulmi daga cikinsu. Da haka sun jibinci al-islam, sun jibinci al-iman. Amma idan ya raba su kamar yadda ya kawo su a nan, innal muslimina wal muslimat, lallai mumminai musulmai maza da musulmai mata, sai ce wal mu'minina wal mu'minat, da mumminai maza da mumminai mata. To akwai bambanci tsakanin musulmi da kuma al-mu'mini, domin al-islam a nan yana ishara ne zuwa ga ayyuka na zahiri, ayyuka na zahiri wadda ido kan iya gani, kamar sallah aiki ne na zahiri, kamar zakka aiki ne da ke sarari, irin su aikin hajji. Waɗannan rukunan musuluncin ayyuka ne na zahiri. Amma in ka koma ɓangaren imani zaka samu rukunan imani su kuma ayyuka ne na batini, aiki ne na zuciya kaɗai. An tu'mina billahi, imani da Allah a zuciya ake, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Dukkanin arkanul iman gaba ɗayan su ayyuka ne na zuci. Da haka waɗanda suka bayyana zahirinsu suka bayyana musulunci karara, maza da matansu, da waɗanda suka ƙudurce imani a cikin zukatansu, mazansu da matansu, walqanitina walqanitat. Alqanitin ai at-ta'iina ake nufi, domin lafazin alqunut yana nufin at-ta'a, masu yi ma Allah subhanahu wata'ala da'a duk lokacin da ya umarce su, cikin maza, walqanitati, da kuma mata masu yi ma Allah da'a idan ya umarce su. Wasadiqina, bangiji ta'ala ya ce da masu gaskiya cikin maza, wasadiqati, da kuma masu gaskiya cikin mata, waɗanda suka gaskata imaninsu, sun furta, sun ƙudurce a zuci, sannan kuma sun yi aiki daga bai wadda ke tabbatar da abin da suka faɗin gaskiya ne. Wannan as-sadiqu da kenan. Gaskiya yana ɗaya daga cikin kyawawan ɗabi'un da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da wannan al'umma kan ayyita. Da nassin Alqur'ani, Ubangiji ta'ala ya yabi almuhajirun Cewa lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu, sai Allah ce ulaika humus sadiquna. A cikin suratul Tauba sai ya ce ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ku dai kasance tare da masu gaskiya. Al'umma biyu suke rayuwa, da waɗanda suke masu gaskiya da kuma makareta. To ka duba rayuwar da kake da al'ummar da kake rayuwa da su, a wani rukuni kake, a ina ake kidaya ka, a cikin masu gaskiyar anguwa ko a cikin makaretan anguwa? Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bis sidqi fa inna sidqa yahdi ila al bir wa inna al birra yahdi ila al janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina horon ku da ku riƙa zamtowa masu gaskiya, ku riƙa faɗin gaskiya, domin gaskiya yakan shiryar da bawa zuwa ga ayyukan da'a, aiki na gari gari, su ko aiki na gari sukan kai mutum aljanna. Kuma bawa ba zai gushe ba yana gaskiya a cikin maganarsa, yana gaskiya a cikin kirdado da hasashensa, sai Allah ya rubuta shi a wurinsa cewa shi ɗin mai gaskiya ne. To a wannan lokaci sai ka samu ko da subul da baka ya faɗi wata kalma wadda ba shi da tabbaci a kanta, mutane suna ɗarɗar gurin ƙaryatawa. Da an ce wane ya faɗa, sai su ce to wane dai mun san gaskiya da wuya ya faɗi magana haka kawai. Wato saboda tsabar shaidar da ake masa na gaskiya, ko ƙarya ta ratso cikin magana ba safai mutane ke iya ƙaryata ta. Akwai kuma wanda yake ya shahara ne da ƙarya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to iyyakum wal kadhib, ka shedin ku da yin ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin ƙarya yakan shiryar da mutum ne zuwa ga ayyukan sabon Allah. In dai ka fara ƙarya to zaka saba alƙawari, kai ƙarshe ƙarya sai ya kai ka har sata sai kai, zaka yi ha'inci, zaka yi zamba cikin aminci, ba abin da ba za ka yi in dai ƙarya ta saba a bakinka. Sannan alfujur kuma ya hadi ilan nar, waɗannan zunuban kuma su wuta za su kai mutum. Sai ce wala yazalu ar-rajulu yakdhubu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Bawa ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya a cikin zantuttukansa, har sai Allah ya rubuta shi a gurin shi sunan shi makareci. Sai wannan sunan ya tabbata a kansa a ban ƙasa, sai ya zama na al'umma da ƙarya suka san shi. Ko labari ka kawo, in dai ba aya ka ja ba, ko kai kalmar shahada ba, da ka ce wane ne ya faɗa, za ce to fa ga labarin dai kamar da gaskiya gaskiya a cikinta, to amma kuma fa wanda ya kawo labarin wane ne, gaskiyar ma za ka faɗa sai an ƙaryata ka, ba kowa zai yadda ya karɓi maganar ka haka kawai ba, saboda tsabar ƙarya. To bai daga cikin siffar mu'mini, siffa ce ta fajirai, Allah ya tsare. Allah ya ce was-sadiqina was-sadiqati, da masu gaskiya cikin maza da masu gaskiya cikin mata, was-sabirina was-sabirati, da masu haƙuri cikin maza da masu haƙuri a cikin mata. Haƙuri ɗabi'a ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bata taɓa kasancewa cikin wani abu ba face sai ta ƙawata shi, ta ƙara masa kwalliya. Duk mutumin da yake da haƙuri a cikin ɗabi'unsa, to sai ka samu kuma yana da wani fifiko da daraja akan sauran waɗanda yake hulɗa da su. Sai ya ƙara burge mutane, kwalliya ya sake fitowa ƙarara a jikin shi. Duk wanda ya mu'amala da shi shaidar haƙuri zai bashi. To haka kuma lokacin da aka rasa haƙuri a cikin mutum, to ba a taɓa rasa haƙuri kuma cikin mutum ba face sai ta lalata al'amuransa. Sai ya zama cikin zargi, sai ya zama cikin mutanen da mutane ba sa iya zama da su, su yi hulɗa da su salin alin ba tare da tashin hankali. Ana buƙatar haƙuri gaya, haƙuri kuma musamman inda sadamatul ula, a lokacin da abu ya taɓa ka taɓawan farko, ba haƙuri idan ka ga uwar bari ba. Ina fata mun fahimci wannan. Akwai lokacin da za ka ga mutum na jijiyan wuya yana sai ya yi laushi, ana ce masa bari, ana ce masa yi haƙuri, yana cewa wallahi ba zai bari ba. Idan ya tafi wurin abokin faɗan nashi ya bashi kashin tsiya, ba a ce masa yi haƙurin ba zai yi haƙurin, sai ce Allah ya isa. To tun farko ka yi Allah ya isa mana, ka haƙura. Bai yi ba, sannan kuma ya ci duka tsiya, kuma dole dai a ƙarshe ya haƙura. Wannan haƙuri na uwar bari ne, wannan haƙurin ba a samun lada a cikin shi. Ana samun lada ne a lokacin da aka yi haƙuri akan zafin al'amari da farko. Mutuwa aka yi maka, hasara kai, wani abu ka nema baka samu ba, wani abu ne naka ka rasa shi, ka dai yi haƙuri. Ubangiji ta'ala yana son masu haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin, kuma Allah ya ce yana tare da masu haƙuri. Da haka wasabirina, da masu haƙuri cikin maza, wasabirati, da masu haƙuri cikin mata, wal khashi'ina wal khashi'ati, Da masu tsoron Allah cikin maza da kuma masu tsoron Allah cikin mata. Nan alkhushu wasu daga cikin malamai suka ce a cikin sallah ne, dan Allah ya ce qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. Alkhushu'u fi salati, waɗanda lokacin da suka kabbarta sallah hankalinsu yakan dawo ne ya fuskanci Allah kadai, ba sa tunanin wani abu a bayansu, ba sa tunanin wani abu a gabansu, ba su da wani ajanda in ba wannan sallar ba. Cikin maza, wal khashi'ati, da kuma irin waɗannan masu jin tsoron Allah cikin mata, wal mutasaddiqina, da waɗanda suke cire dukiyarsu su bayar sadaka cikin maza, wal mutasaddiqati, da masu ba da dukiyarsu sadaka cikin mata. Sadaka yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke gadarwa bawa inuwa ranar tashin alkiyama. Ya inganta cikin Bukhari daga Abu Huraira, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Akwai mutum bakwai da Allah zai musu inuwa ranar tashin alkiyama, ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Waɗannan mutum bakwai Annabi ya lissafa su, daga cikinsu ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Mutumin da ya iya cire dukiya ya ba da ita sadaka, ya ɓoye sadakar bai yi dan kowa ya gani ba, har sai da damansa bata san, wato hagunsa bata san mai damanta ta bayar. Wato inda zai zauna a tsakanin mutum biyu, zai iya yi mana damansa kyauta, na hagun ma bai san an yi ba, saboda ɓoyewa. Ikhlasi kenan ake nufi, yayi ne kadai dan Allah. Ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa kullum ri'in fi zilli sadaqatihi yawma la zilla illa zillu. A ranar tashin alkiyama kowa na ƙarƙashin inuwar sadakarsa ne. Don haka in zaka bayar, ka bayar da yawa, kanka kai magata. Lokacin da Allah zai baka inuwa ranar tashin alkiyama, sai a baka babban lema. Lokacin da ka ba da kaɗan kuma sai ka ƙaramar lema. To ƙaramar lema ko a nan duniya tana tare ruwa ko rana? Ba ta tare ruwa ko rana. To inuwar da za ka tsaya a dandalin hisabi ranar tashin alkiyama inuwa ce da sadakar ka ta gadar, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kula da yanayin tashin alkiyama, ba irin yini ne na nan ba fa. Na farko, wannan kasan ba ita ce za a yi hisabin akan ta ba. Tubaddalul ard ghairul ard, za a canza ƙasar a kawo wata, ba ita ba. Saman ma natwi sama ka tayyi sijilli lil kutub, za a canza ta. Was samawat, a canza sama, sannan a nike duwatsun da ke kansu gaba ɗaya su koma gari a sheke su. Wa yas'alunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayazaraha qa'an safsafan la tara fiha iwajan. Da haka duniya fili ne tarwai a shimfiɗe, ba tudu, babu gangare, babu wani bishiya, ba wani ginin da zaka iya inuwantuwa da shi. Sannan rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ingantaccen hadisi cewa za a kawo rana tsakaninta da kan mutane mil 1. Malamai masu hasashe, don su ma ba ƙididdiga ba ne ba, masu hasashe sun yi hasashen tazarar da ke doron duniya zuwa rana mil miliyan 93 ne. To amma mil 1 Annabi ya ce za a dawo da ita. Zafin jikin ɗan adam ba zai iya jure masa ba. Kana buƙatar inuwa a wannan lokaci, ta yaya za ka same shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kullum ri'in fi dhilli sadaqati, kowa na ƙarƙashin inuwar adadin sadakar da yi. Yawma la dhilla illa dhillu, ranar da babu wani inuwa sai inuwar da Ubangiji ta'ala ya samar. Da haka Allah ya yabi waɗanda suke da yawan ciyaswa, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was-sa'imina was-sa'imati, da masu yawan yin azumi cikin mazaje, wasa'imati, da masu yawan yin azumi cikin mata. Azumi bayan na farilla akwai na filfili da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana sitti Shawwal, ya sunnanta mana Litinin da Alhamis, ya sunnanta mana ayyamul bidi, kwanaki uku, wato 13, 14, 15 na kowace wata. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana azumin ranar Arfa, azumin Ashura da Tasu'a, nisfu Sha'ban. Duka waɗannan azumoma ne wadda na filfili ne da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta, waɗanda suke dimantansu suke bibitan irin waɗannan azumoma cikin maza, wasa'imati, da kuma masu bibitan irin wannan azumin cikin mata, wal hafizina furujahum wal hafizati, da masu tsare farjojinsu cikin maza, ba sa saduwa da matan da ba su halatta a gare su ba, wal hafizati, da waɗanda kuma suke tsare farjojinsu cikin mata, su ma ba sa kwanciya da mazajen da ba nasu ba. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ya ce ka dubi tartibin da Ubangiji ta'ala ya kawo, sai da ya kawo batun maganan masu azumi, sannan sai ya ce wal hafizina furujahum wal hafizati.
Sai ya ɗauko hadisin Abdullahi dan Mas'ud da ke cikin Muslim, sai ya gwama shi da wannan wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, faman lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ya ku taron matasa gwagware, duk wanda ya samu hali daga cikin ku yayi aure, domin aure ya fi bashi kariya daga ganinsa, ba zai damu da kallon wasu matar ba. Sannan ya fi bashi kariya a farjinsa, ba zai tunanin ɗebe sha'awarsa da wata ba. Sai ce wanda bai da iko daga cikinku ya riƙa yin azumi, domin azumi kamar dandaka ne, karya sha'awa ce a gare shi. Ka dubi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa wato karya sha'awa da kuma azumi. Nan sai Allah ya ce wasa'imina wasa'imati, sai ya ce wal hafizina furujahum wal hafizati. Da wannan malamai suke cewa ashe lallai akwai hikima cikin yin azumi, yana daga cikin abubuwan da ke takaitawa namiji sha'awarsa, kuma shine hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Duk yin amfani da wani magani da kanwa da yawa haka akan yi ko wani ma Lipton mai shayi ma ya san zume shi, shi ka san haɗi na haɗa min, sai a sa masa Lipton bakwai shi kadai, wai saboda ya karya masa sha'awa. Ustaz, ka yi azumi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alaika bisaw, ka yi azumi har lokacin da Ubangiji ta'ala zai baka. Wannan shine istifaf din da Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughnihimullahu min fadlihi. Sai ran da Allah ya kawo kai aure shikenan sai ka tsallake daga wannan. Amma shan Lipton, shan kanwa da duk abin da ma za ka sha, gara ka yi azumi, domin akwai ƙoshin lafiya a cikin azumi ɗaya kenan. Sannan bai da side effect, wani abin da zai iya cutar da kai a cikin jikinka, sannan kuma zai karya maka ƙarfin sha'awarka. Amma duk da haka kuma karka dogara da azumin kuma ka ce ba za ka yi auren ba. Kana azumin kana neman aure, kana azumin kana neman aure, domin jiki yana iya sabawa da azumi. Idan ya kai ga ya saba da azumin, to sai ya zama to kuma baya iya karya maka komai na sha'awa. So saboda haka malamai suka yi ta bayanin cewa yana daga cikin wato hikimar wancan hadisin wannan ayan da jerin yadda Ubangiji ta'ala ya kawo su, wadhakirina Allah kathiran wadhakirati, da kuma masu ambatan Allah da yawa cikin mazaje, wadhakirati, da kuma masu ambatan Allah da yawa cikin mata. Nan zikiri Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kasiran. Al-Imam Ibn Kasir yake cewa ya ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas yana cewa Allah madaukakin sarki ya yi ma kowace ibada iyaka ta ta musamman, sannan ya yi uzuri akan wasu. Misali sallah, Allah madaukakin sarki ya mata adadi, sallolin guda biyar ne a yini da kwana, sannan wannan ga raka'a ta, wancan ga raka'a ta, wacce ga raka'a ta. Sannan ya yi uzuri idan baka da halin da zaka iya yi a tsaye, ka yi a zaune, in baka iya yi a zaune, ka yi a kwance. Duka wannan uzurori ne da aka bayar. Sannan ya yi uzuri sallah idan har ka kai wani geji na rashin lafiyar da hankalinka ya gushe kwata-kwata ma gaba ɗaya ba za ka yi ta ba. Azumi an baka uzuri, in za ka yi tafiya za ka iya ijiyewa, in baka da lafiya za ka iya ijiyewa. To amma Abdullahi bin Abbas ya ce banda zikiri. Ubangiji ta'ala zikiri ya ce kawai dole a yi ta a kowane lokaci. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Da haka ko da tsarki ko ba tsarki, ko da janaba ko ba janaba, ko mace a cikin jinin haila ko tana cikin tsarki, za a yi zikiri, za a riƙa ambatan Allah. Zikirin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da lafuzza da yawa. Misali subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Baya buƙatar sai kai wanka ko sai kai alola ko sai kai tsarki ko sai ka kalli gabar ko ka kalli kudu ko arewa ko a kwance ko a tsaye. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim a kowane lokaci zaka iya faɗe shi. Subhanallahi zaka faɗa, la ilaha illallah zaka yi ta faɗa, istighfar zaka yi ta yi iya yadda ka gaji. Da haka zakirin Allah kasiran, masu ambatan Allah da yawa, Ubangiji ta'ala yake ambata ana cikin maza, wadhakirati, da kuma masu ambatan Allah da yawa cikin mata. Ya inganta cikin sunan na Abu Dawud da ainihin sunan na Imam Nasa'i da na Ibn Majah daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda a gare shi.
Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza aiqadha ar-rajulu imra'ata min al-layli, idan mutum ya tada matarsa cikin dare, fa salla ya raka'atai, suka yi alwala suka yi nafila raka'a biyu, kutiba tilka al-laila min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirati. Da shi da ita a wannan daren Ubangiji ta'ala zai sa su a rubuta sunansu a cikin azzakirin Allah kasiran wadh-dhakirati. Sun riga sun shiga list kenan, wanda Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi musu tanadin gafara kuma da lada wacce take mai girma. Mu'adhu dan Jabal, Allah ya kare yadda a gare shi, kamar yadda Imamu Ahmad ya rawaito cikin Musnad nashi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam na cewa ma amila adamiyyun amalan qattu anja lahu min azabillahi ta'ala min dhikrillahi azza wa jal. Dan adam bai taba yin wani aiki ba daga cikin ayyuka na ibada wadda ke tseratar da shi daga azabar Allah sama da zikirin Allah mai girma da ɗaukaka. Ha ila yau cikin Musnad daga dai Mu'azu ɗin Jabalin, Allah ya yarda da shi, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbansa ala ukhbirukum bi khairi a'malikum, shin ba zan ba ku labarin aikin da yafi kowane aiki alkhairi cikin ayyukanku ba? Wa azkaha inda malikikum, kuma aikin da yafi kowane aiki tsarki a wurin mamallakinku shine Allah. Wa arfa'uha fi darajatikum, kuma wacce tafi daga darajar bawa daga cikin darajojinku. Wa khairin lakum min an ta'ati adh-dhahabi wal fidda, sannan wannan aikin ya fi muku alkhairi da a ce ku yi nasara ku ribace zinari da azurfa a matsayin ganima daga wurin kafirai. Wa min an talqa aduwakum, kuma ya fi a ce ku yi fito na fito da abokan gabanku gadan washe gari, fatadribu a'naqahum wa yadribuna a'naqakum, su riƙa dukar wuyanku kuna duka wuyansu, ayi bugi in buga a fagen jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan nuna muku abin da ya fi wannan ba? Sahabbai suka ce bala ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu zikrullahi azza wa jal, shine zikirin Allah mai girma da ɗaukaka. Idan ka ce zaka bibici zikiri, to zai zama na kusan kowane minti kana da abin da zaka faɗi kuma ka samu lada a cikinsa, ka samu lada a cikinsa kowane minti. Domin duk motsi da ka sani musulunci sai da ya nuna maka ga abin da zaka faɗi. Riga in ka ɗauka zaka sa akwai addu'a sata. Idan sabuwar ɗinki ne akwai addu'a sata. Idan ba kai ka sa rigan ba, wani ne ya sa riga mai kyau ya burge ka, akwai addu'ar da zaka yi. Idan kana tafiya ka gamu da wanda ke da tawaya ko nakasu a gabarsa wanda kai baka da wannan nakasu, akwai addu'ar da musulunci ya ce kai. Lokacin da zaka auna mudu na hatsi akwai addu'arsa. Shiga banɗaki akwai, fita akwai, lokacin bacci akwai azkar da zaka yi. Ƙarshen kowace sallah akwai azkar, akwai tasbihai da dama. Saboda haka idan ka tattara su gaba ɗaya sai ka samu ka shiga cikin azzakirin Allah kasiran wadzakirat, masu ambatan Allah da yawa kuma masu ambatan Allah da yawa cikin maza da mata. Ba wani zikiri ne sananne wanda yake keɓantacce da za a baka adadi, a baka lokaci, a ce sai lokaci kaza za ka zauna ka yi shi ba. Zikiri bai da lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iyakance masa lokaci ba, sannan bai da wani adadi, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ne ya ce kuma ba uzuri, ba wani uzuri cewa a gadon asibiti nake da haka ba zan yi ba sai na sauka, ko yanzu nan muka abin nan sai na tashi. To ba accident ma ake ba, ka ji mutum na inna lillahi, kuma ana masa fatan alkhairi da inna lillahi da ke bakinsa, ba bari yake ba. Har in yana ihu ma wanda suke gurin shi musulmi za su ce masa ka riƙa kalmar shahada ne, ka riƙa kalmar shahada. To kaga a wannan yanayin ma ba a ɗauke masa wato uzuri, ba a bashi uzuri dangane da barin zikiri ba. Da haka zikiri a kowane lokaci ana buƙatar musulmi su zamana suna cikin yi shi. Wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Na'am.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا، إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Wannan aya Malamai sun yi saɓani dangane da menene sababin saukanta. Da yawa daga cikin malamai suka ce ta sauka ne akan Zainab binti Jahshin da kuma iyayenta. Zainab binti Jahshin ya ce gurin Umaima 'yar Abdul Muttalib. Da Zainab da Annabi sallallahu alaihi wasallam kakansu ɗaya. Abdul Muttalib shine kakansu. Shi Abdul Muttalib shi ya haifi mahaifin Annabi, sannan shi ya haifi mahaifiyar Zainab. Suna ɗan namiji da ‘yar mace. Mun fahimci wannan? Zainab binti Jahsh. To lokacin da Zaidu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa tabanni, sannan ya mai da shi a matsayin ɗansa, yana gidan Annabi. Bawa ne aslan, daga baya aka yanta shi. Da aka bai da daraja da kima irin ta Larabawa ko ta 'ya'ya. Sannan kuma shi mutumin ƙasar Sham ne, wanda aka ribace shi a yankin Tahama aka zo da shi Makka. Ba Baƙureshe ba ne ba, ita kuma Baƙureshiya ce, sannan cikin dangin Banu Hashim, ‘yar dangi ce, ‘yar gidan masu faɗa aji. Sannan ga alakarta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Zaidu ya kai lokacin da ya kamata a ce ya an masa aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo gidan, tun da kanuwar mahaifinsa ne a gidan, ita mahaifiyar Zainab. Sai ya ce mata yana son a bashi auren Zainab. Sai suka yi farin ciki. Sai ya ce amma ba wai ni ne zan aura ba, Zaidu ne nake so na aura. Sai wannan ta sun koyar da kai, Zaidu, Zaidu dai. Su suna ganin kai kaman an mai da ita baya, ai ta fi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni dai Zaidu nake nema, shi nake so a bawa. Kafin su ƙara wata jayayya sai Allah ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Bai dace ba ga wani mumini namiji, bai dace ba ga mumina mace, idan Allah da manzansa suka yi hukunci, suka yi zaɓi, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wai mumini ko mumina su ce suna da zaɓi su ma a cikin al'amuransu. In dai manzon Allah ya ce kaza, to bai kamata kuma wani ya daga hannu ya ce shi kuma da kaza ya gani ba. Allah ya tsawatar, ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah ya saba wa manzansa, to faqad dalla dalalan mubina, hakika ya bata bata mabayyaniya. Haka wasu daga cikin malamai, mafi yawan malaman tafsiri suka ce wannan shine sababin saukar. Wasu daga cikin malaman suka ce ba wannan ba ne ba. Akwai wata baiwar Allah da ake ce mata Ummu Kulthum, ya ce wurin Uqba ibn Abi Mu'ayth, dan wato dan uwanta Walid da ita Ummu Kulsum dukkaninsu sun musulunta. Tana daga cikin matan da suka yi hijira bayan an yi sulhul Hudaybiyya. Da ta zo cikin garin Madina sai ta ce ta ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar kanta in yana son ta ya aure ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai aurar ma Zaidu ita. A lokacin Zaidu kuma ya riga ya rabu da Zainab. Sai suka ce su gaskiya in dai kai ne mun yadda, amma in ba kai ba gaskiya a batta. Sai Allah ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Wasu daga cikin malamai suka ce suna kawo kissa ne na Julaibib dangane da wannan aya. Julaibib wani ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko wada ne, sannan baki ne. Wada baki a tsakiyar Larabawa, ya ka gan shi? Eh, kaga sai dai masha Allah ko? To Julaibibi na tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi ba kuɗi, talaka ne fituk. Ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to bari za a nemo maka. Ya tafi wani gida wadda akwai ya a gidan, son kowa kin wanda ya rasa. Da yawa manya-manyan gari ma suna so ba a riga an ba su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je sallama da mahaifin, ya ce masa to na zo ne akan yar kawanci. Ya ce to ce Julaibibi ne muke so a aura. Ya ce Julaibibi? Sai ya ce to a yi masa haƙuri, bari ya shawara da mahaifiyarta. Ya je kira mahaifiyar suna tattaunawa. Ta ce waye ya zo? Ai Annabi ne ya zo. Me ke da tafe da shi? Ya ce ai ga abin da ke tafe da shi, ya zo ya nema Julaibibi auren yar.
Ta ce Julaibibi, yanzu annabi ya rasa wanda zai kawo ya zo ya aure yan nan sai Julaibibi. Yarinyar tana cikin ɗaki ta ji, sai ta yi carab ta fito daga cikin ɗaki. Ta ce yanzu annabi ya zo neman aure na wace kuna da zaɓi a kansa? Ni na yadda ku je ku gaya masa na yadda aurar da ni ga Julaibibi. Uban ya ce Allah ya miki albarka yarinya. Sai ta karanta wannan aya, wa ma kana li mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Bai dace ba mumini namiji ko mace a ce Allah ya ce ga hukunci sannan shi ya ce wai yana da wani zaɓi nashi na musamman. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Duk wanda ya saba ma Allah ya saba wa manzon Allah to ya bata bata mabayyani. Uban ya ji daɗi ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu haɗin kai gida ya ittifaƙin an bashi. Aka zo aka gaya wa Julaibibi, Julaibibi kawo sadaki, Julaibibi ba kuɗi. Aka sa wani daga cikin sahabbai ya biya masa sadaki. Aka ba shi ɗan kuɗi ya je kasuwa ya saya mata kayayyaki. Ya shiga kasuwa ya ji shelar annabi na shelar sojoji su fito za a tafi wani yaƙi. Sai ya sayi takwabi da kuɗin da ya je saya. Da haka shi ma ya bi rinduna a yaƙin ya yi shahada. Wato wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Da ta yi takawa ta miƙa wuya sai Allah ya bata mafita. Julaibibu yayi shahada. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan an gama tattara gawakin shahidai ya ce akwai wani gawan da baku gani ba? Suka ce mun ga gawan kowa. Yace ni na ga, ni akwai gawan da ban gani ba nawa. Wane ne? Yace Julaibibi, ku nemo mini shi. Suka nemo gawan Julaibibi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe hannunsa, ya riƙe shi a hannunsa shine makara. Mai ruwayan hadisin ya ce fatar hannunsa da fatar jikin Julaibibi babu shamaki. Haka ya riƙe shi har aka gama hakan kabari, kuma ya sa shi da hannunsa cikin kabari. Yayi masa addu'a, yayi masa addu'a na musamman a cikin wannan kabari. Sannan yayi mai ita wannan baiwar Allah da ta amince, ita ma ya mata addu'a, ya ce Allahumma sud alaiha alkhaira sabban, ya Allah ka zuba alkhairi, zunzurutun alkhairi akan wannan baiwarka. Wala taj'al 'ishaha kaddan, Allah kar ka bari ta yi rayuwar kakani kai. Mai ruwayan hadisin ya ce tana daga cikin mata masu yawan ciyar da miskinai a cikin garin Madina. Kusan kullum gidanta ana walima. Da ka yi mutum ma dan yana da walima ne kullum sai ya zago. Wannan wasu daga cikin malamai suka ce wannan kisar yana da alaka da wannan aya. To dukkansu lallai suna da alaka da wannan aya. Amma Abdullahi bin Abbas ne yake cewa wannan ayan bata takaita akan irin wannan matsalan ba, ta shafi dukkanin wasu matsaloli. Wata rana wani ɗalibinsa ya zo ya masa tambaya, ya ce zan iya yin nafila raka'a biyu bayan sallar la'asar? Abdullahi dan Abbas ya ce ba za ka iya ba. Ko menene hujja? Ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Bai dace ba ga mumini namiji ko mace a ce Allah ya yi hukunci sannan kuma su ce su suna da zaɓi a cikin hukuncinsu. Zaɓin shine annabi ya ce ba a yin nafila bayan sallar asar, kaga kuma baka da daman da zaka zo kuma ka ce zaka yi ka saba masa. Sai ce ne
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم
Ubangiji ta'ala ya ce wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alayhi, tuna lokacin da kake gaya ma wadda Allah ya yi masa ni'ima da musulunta, wa an'amta alaihi, kai ma kai masa ni'ima ta hanyar ‘yanta shi. Wannan shine Zaid ibn al-Haritha. Zaid ibn al-Haritha, Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ya ‘yanta shi. Sannan yana daga cikin waɗanda suka fara karɓar musulunci tun da dumi-duminta. Ni'imar musulunci da ya samu daga Allah ne kai tsaye. ‘Yantawa kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne ya ‘yanta shi. Sai Allah ya ce wa iz, tuna lokacin da taqulu kake gaya ma lillazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi, wadda Allah ya yi ma ni'ima, kai ma kuma kai masa ni'ima, kake ce masa amsik alaika zawjaka wattaqillah, riƙe matarka kuma ka ji tsoron Allah a cikin al'amarin. Akwai tarihi dangane da wannan matsala. Zaidun nan da muka yi magana, wanda Annabi ya je ya roƙa masa a bashi auren Zainab. To daga baya sun amince bayan saukan wa ma kana li mu'minin wala mu'mina. Aka ɗaura aure, Zainab ta tare a gidan Zaidu ibn al-Haris. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya biya sadaki. Ya biya sadakin dinari 10 da dirhami 60 sadakinta. Sannan ya yi mata kayan gara, ya bata abinci mudu 50, ya bata dabino mudu 10. Sannan ya yi mata kaya, sutura da hijabi da ɗan kwali da za ta sa da doguwar riga. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya yi mata. Sannan Zaidu shi ne kuma ya aura. Ta tare a gidan Zaidu. Malaman tarihi suka ce shekaranta ɗaya a gidan Zaidu. To sai zama ya ƙi daɗi. Zama ya ƙi daɗi. Kullum fitina a cikin gidan. Saboda ba su yi balance ba. Ita tana ganin matsayinta ya fi nashi. Shi kuma yana ganin shi ne miji. Ya yi muzurai, ta yi muzurai. Kun san wannan shine problem ɗin da mutanen ƙasar Masar suka fada cikin shi. Lokacin da Allah ya fidda Annabi Musa da Harun da tawagarsu suka tsallake teku, Fir'auna da rundunarsa suka shiga cikin ruwa, Allah ya haɗe su. Ministocin shi da gwamnonin shi da kowa da daraktoci da famanin sakatare da duk wanda ka sani babba ya mutu a wannan ruwa. Amma matarsa tana gida bata mutu ba. Da haka sai matan suka riƙa auren talakawan da aka bari a gida wadda ba a fita da su ba. Sai ya zamana matar ita ce da cewa yanzu matar Fir'auna kana aurenta za ka bata umarni? Kaga ai da wuya. Wannan tun daga wannan shekarar mutanen ƙasar Masar matansu suka rinjayi mazansu. Al-Imam Ibn Kasir ya kawo shi cikin an-Nihaya nashi, wato Al-Bidaya wan Nihaya nashi. Tun daga lokacin, saboda in ka auri macen da tafi ƙarfinka, to control ba zai yiwu ba. Da haka akwai gayu da yawa da suke cewa suna bukatan auren jari ko? To wallahi auren jari in kai wasa zaka zama kuma mijin hajiya. Kwarai da gaske. Saboda ba za ka iya bata umarni kai tsaye ba. Ita tana ganin to kai kuma awa. Baka wuce mai gadin gidansu ba da kwalliyanka da komai, baka wuce direban gidansu ba, ya fi kama kwalliya. Direba ne tana bashi umarnin ya zo ya tuka ta ya kai ta inda zai kai ta. Sannan kuma yanzu kai kuma ka ce kai ne oga da yan jallabiyan ka, ai ba zai yiwu ba. So abin da ya faru kenan a gidan Zaidu. Zaidu ya auri yar gidan dangi, to amma shi kuma asalan bawa ne. Da haka sai abun ya ci kira, bai da inda zai kai kuka sai gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril, sai ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa matsala na gidan Zaidu, amma Allah ya ce Zaidu zai sake ta, kuma in ya sake ta an aura maka ita, kai ne za ka aure ta. To kuma shine alƙalin sulhu. Idan Zaidu ya kawo masa ƙara ya ce ka ga matan nan ta sani gaba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amsik alaika zawjaka wattaqillah, riƙe matarka, ƙara dai haƙuri, ka ji tsoron Allah. Eh, ka dai ji tsoron Allah. Zama dai ya ƙi karewa. Allah ya ce wa tukfi fi nafsika, kana ɓoye abin da ke ranka bayan mun gaya maka zaka aure ta. Mallahu mubdihi, abin da tuni ma Allah zai riga ya bayyana shi. Wa takhshan nas, kana jin tsoron zargin mutane. Wallahu ahaqqu an takhsha, Allah ya kamata ka ji tsoronsa. Daga ranar sai Allah ya ce falamma qada Zaidun minha wataran, idan Zaidu ya sake ta, zawwajnakaha, mu mun daura maka aure da ita. Auren Zainab ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi, waliyin auren Allah ne. Safir ɗin da ya yi zirga-zirga tsakanin dangin mata da dangin miji, mala'ika Jibrilu ne, shine safir.
Sannan aure ne wanda yake babu sadaki, Allah ya jibinci al'amari, shine waliyin auren, shine sadakin, sannan mala'ikunsa su ne shaidu, ba a yi shaida daga cikin ɗan adam ba. Kawai sai dai manzon Allah ya ɗauki bargon shi kawai ya tafi gidan. Zawwajnaka. Allah ya ce menene dalilin da yasa ya haka? Likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihi, saboda kar ya zama an samu turjiya da matsala tsakankanin mumminai idan suka yi niyyar su auri 'ya'yan da suka yi musu tabanni. Da ka ce ɗanka ne, to yanzu kuma Allah ya ce ka auri matarsa, dan a gane ba fa ɗanka ba ne ba, domin ɗanka yana daga cikin muharraman da ba a yadda ka auri ‘ya'yansu ba. Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Dan haka halailu abna su an haramta wa mutum. Ɗanka ne yayi aure ya kwanta da matar, ta haramta a gare ka, ko ya sake ta ba za ka aura ba. Amma kawai ka tare mutum ka ce wane ya zama ɗana, alhali ba kai ka haife shi ba. Allah ya ce in ummahatuhum illa allai waladnahu, banka da wani ba su bai da wani mahaifi sai wanda ya haife shi. Wanda ya haife shi shine mahaifinsa. Kai da kai tutiyar cewa ɗanka ne, zaka iya auren matarsa dan ba ɗanka ba ne ba. Likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim. Kuma wannan yana faruwa da yawa. Yanzu kanin babanka sai ya saki mata, zaka iya aurenta, zaka iya aurenta ƙwarai da gaske. Ba matar babanka ba ne ai, matar ganin babanka ne ko? Da gudu zaka auro ta, kuma watakila mata sun kama sama da shi, ba kuma matsala. Likai la yakuna 'alal mu'minina harajun, don kada mu'minai su samu kaikai in wani yayi auren a ga kamar yayi abun kunya. Sai Allah ya fara da annabi ya sa shi ya aure ta dole. To misali ya faro daga annabi, ai ya shafi kowa kenan. Likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyai idza qadaw minhunna watara, idan har ƴaƴan su da suka yi tabanni suka gama biyan bukatarsu da su suka sake su. Wa kana amrullahi maf'ula, kuma al'amarin Allah ya kasance abun aikatawa ne, tunda ya ce za a yi falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka, to kuma tabbas malamai suka ce a ƙarƙashin wannan aya wato akwai wani takrimi da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma Zaidu. A baya can ya yi maganan cewa an wato cewa Zaidu wa ma ja'ala adiyaikum wa ma ja'ala adiyaikum abna'akum, Allah bai sanya waɗanda kuka yi tabanni da su su zama ‘'ya'yanku ba. Sai Allah ya lalata tabanni na Zaidu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ud'uhum li aba'ihim. Aka bar ce ma Zaidu Zaidu bin Muhammad, aka koma ana ce masa Zaidu bin al-Haris. Wato ka auna a ce da ana jingina sunanka da sunan annabi, yanzu an zo an janye, ai demotion ne wannan, ja baya ne, kuma zai maka gaigayi. To da Allah ya tashi sakan kama Zaidu, sai ya ambaci sunansa a cikin Alkur'ani a riƙa karanta ta daga nan har tashin alkiyama. Babu wani sahabi da aka ambaci sunansa karara sai Zaidu. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka likai la yakuna 'ala almu'minina harajun fi azwaji adyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maqula. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sau da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن.